Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. A zuri'armu, kashi na uku. Alhamdulillah, cewar Hamid yana miƙewa. Kallonsa duk suka yi kafin Aliyu ya ce, "Ina kuma zaka je?" Hamid ya ce, "Wallahi bro, I have a lot to do ne a office. Shi yasa nake sauri na tafi." Jinjina kai Aliyu yayi sannan ya ce, "Alright, a dawo lafiya." Amin, ya ce, sannan ya maida idanunsa kan Hajiya ya ce, "Sai na dawo, Hajiya." "Allah ya bada abin da ake nema," ya amsa da murmushi sannan ya dafa Safwan ya ce, "Barista, sai na dawo." Hararar Safwan ya yi sannan ya ce, "George, a dawo lafiya." Dariya suka yi duka sannan ya juya ya bar wajen. Ali ya bi shi da kallo har ya fita sannan ya ce, "Sometimes idan Hamid yana yin wani abubuwan sai na kamar Body wallahi." Safwan ya ajiye spoon ɗin hannunsa yana cewa, "Ni ma haka yaya, irin halayensu ɗaya, kawai dai yaya ya ɗan fishi rashin son hayaniya." Ali ya ce, "I, shi ne kawai abin da ya raba su. Shi Body baya wasa, shi kuma Hamid yana son wasa." Safwan ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Wai yaushe zai dawo yaya? Wallahi we miss him a lot." Dan murmushi Ali yayi sannan ya ce, "Sai dai ka tambaye shi dan ni ban sani ba." Safwan ya tashi yana cewa, "Ni babu ruwana." Dariya kawai Ali yayi. Hajja da ke cin abincinta tun ɗazu ta ce, "Zai maka faɗa ne idan ka tambaye shi?" Safwan ya ce, "Hajja, kin fa san halin kayanki, yanzu sai ya cire min subsidy." Murmushi irin na manya ta yi ta ce, "Kuna gulmarsa, sai na kira shi na faɗa masa." Haɗa hannaye Safwan ya yi kamar zai yi kuka ya ce, "Allah ya huci zuciyarki Hajiya babba. Me Maka da Madina, sai na dawo." Daga haka ya gaba yana faɗin, "Yaya, sai na dawo. Allah ya tsare," Ali ya ce yana murmushi. Hajiya babba ta sauke ajiyar zuciya tana kallon Aliyu ta ce, "Yaushe ya ce maka zai dawo?" Sai da ya sipping ɗin ruwan da ke hannunsa sannan ya ajiye cup ɗin ya kalle ta cikin da nutsuwa ya ce, "Cewa yayi wai abubuwa sun yi masa yawa yanzu, amma zai duba ya gani." Hajiya ta yi shiru ba tare da ta sake cewa komai ba, sai dai yanayinta gaba ɗaya ya sauya. Lura da hakan ya sanya Ali ya dafa hannunta cikin sanyin murya ya ce, "Don't worry Hajiya, ni zan saka ya dawo insha Allah." Jinjina masa kai kawai ta yi sannan ta tashi ta bar wajen. Ya fita da idanu sai kuma ya girgiza kansa. Ƙarfe 2:15 na rana ya turo ƙofar ɗakin. Kwance take kan gadon ta rufe idonta. Ya ƙaraso ya tsaya a gabanta. Kallonta ya dinga yi ganin how beautiful she is da take bacci. Ya ɗan yi murmushi yana jin wani sabon so da ƙaunarta a cikin zuciyarsa. Idan har ba a aura masa Nana ba, bai san halin da zai shiga ba. Yanzu idan ba ita aka zaɓa masa ba fa? Yayi tambayar cikin zuciyarsa. Kawar da tunanin yayi yana jin ƙirjinsa na wani irin zafi. Ya sunkuya ya taɓa wuyanta. Babu zafi sosai sai ɗan ɗumi da ba a rasa ba. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya juya zai bar ɗakin. "Ya Sultan," ya ji ta kira shi a hankali. Juyowa yana kallon ta ba tare da ya amsa ba. Ganin yadda ya kafe ta da idanu ya sanya ta ɗan sunkuyar da kanta a sanye ta ce, "Ka maida ni gida." Wani irin kallon rainin hankali ya dinga yi mata kafin ya haɗa hannayensa a ƙirji. Still looking at her ya ce, "Idan na ƙi fa?" Shiru ta yi bata bashi amsa ba. Ya zabga mata uwar harara sannan ya juya ya fice daga ɗakin. Sai a sannan ta ɗago kanta tana murguɗa masa baki a fili ta ce, "Tunda dai na san hanya sai na tafiya ta." Daga haka ta sake komawa ta kwanta tana limshe idanu. Tun gurin asuba yanzu ta ji marar ta yi sauƙi. Shi yasa take mungun tsoron ganin ƙarshen wata yayi. Dan idan ta tashi menstruation, ɗaiɗaikun mutane ne ba za su sani ba a cikin estate ɗinsu. Dan ciwo take kamar mai naƙuda. Ko da a ce tana a to sai an dawo da ita gida ko kuma Abba ya sanya Sultan ɗin ya je ya duba ta a can. Tana nan kwance, after 10 minutes wata nurse ta shigo. Kallon ta yi fuskar ta cike da fara'a ta ce, "Nana, ya jikin?" Dan murmushi ta ce, "Da sauƙi, Sister Zara." Nurse ɗin ta gyaɗa kai ta ce, "Ai gashi nan na gani. Dan ɗazu da alama baki san inda kanki yake ba. Ke dai sannu, kina cikin irin matan da ake jarraba da ciwon mara yayin al'ada. Ciwo kamar na haihuwa." Langwabar da kai Nana ta yi kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi Sister Zara, ji nake kamar zan mutu. Ni da ma ba na yi. Daman ni juya ce." Tuntsirewa da dariya Zara ta yi, Nana ta dinga kallon ta sai kuma ta haɗa rai dan ta tsani a dinga yi mata dariya. Sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce, "Ban da shirme irin naki, Nana, wane ya ce miki juya ba ta period?" Tura baki ta ce, "Ni ma haka na ji." "Kika ji a bakin wa?" Zara ta tambaye ta. Ɗauke kai ta yi ba tare ta ba ta amsa ba. Sanin tunda ta yakan ba magana za ta yi ba, ya sanya ta ce, "Daman dakto ya ce na zo na tafi da ki." Bata ce komai ba, ta sauko daga kan gadon.
Mayafin rigar da ta gani a gefen gadon ta ɗauka ta yafa, sannan ta yi waje ba tare da ta sake bi ta kan Zara ba. Murmushi kawai Zara ta yi sannan ta bi bayanta. Tsaye ta same shi a reception suna magana da wani likitan. Ya dinga kallon ta, fuskarsa babu alamar walwala. "Za ki zo ki shige ne ko sai na make ki a nan wajen?" Tura baki ta yi sannan ta nufi hanyar fita daga asibitin, tana tafi tana waiwayensa. Ganin bai taho ba ya sanya tana fita daga ƙofar reception ɗin ta ja ta tsaya kusa da wata fulawa. Flowers ɗin da aka ƙawata wajen da su cike da sha'awa. Tun daga nesa yake kallon ta da mamaki fal akan fuskarsa. He just can't believe a ce ita ya gani. Kasa jurewa ya nufi inda take tsaye da sauri har yana tuntuɓe. Daga gefenta ya tsaya ya haɗa hannayensa a ƙirji, cikin shaky voice ya ce, "Nana." A ɗan firgita ta kalli side ɗin don bata san da mutum a tsaye ba. Sai dai wanda ta gani ya sanya ta ɗan ja baya. Murza idanunta ta yi ko mafarki take, amma ko da ta sake buɗe shi ta gani tsaye gabanta cikin kyakkyawar shigarsa. Sai murmushin da yake ƙara masa kyau yake. Girgiza kanta ta dinga yi, nan take hawaye cika idanunta. Murya na rawa ta ce, "Sir, Sir, Sir Junaid." Sake faɗaɗa fuskar sa yayi duk da yanda yake jin ransa a cunkushe ce, "Nana, kin gani ko? Me na faɗa miki? And gashi na sake ganin ki. That is means we destined to be together." Kuka ta fara yi, kuka na farin ciki ba na baƙin ciki ba. Kukan da ke nuna irin so da ƙauna da take masa. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Sir, daman zan sake ganin ka? Kana can kana rayuwarka ko?" Sai ta nutsuwarsa yayi jin kukan na neman ƙwace masa shi ma. Ya ce, "Ina? Ina can cikin begenki da kuma tunaninki, Nana. Ba na iya bacci yanda ya kamata. Kullum tunanina yanda zan samu haɗuwa da ke. Nana, ki bani dama na zo gidanku. Ki bani dama na gabatar da kaina a wajen iyayenki. Na tabbata za su karɓe ni." Fashewa ta yi da kuka tana ci gaba da kallon sa. She wish za ta iya bashi wannan damar. Jiya tana kallon ƙofar reception ɗin gudun kada Sultan ya fito. Ganin bata gan shi bai sanya ta jiyo tana kallon sa ta ce, "Sir, baka gane halin da nake ciki ba ko? Baka gane abin da nake faɗa maka ba ko? They won't allow me. Ba za su taɓa bari na da kai ba. Ni na sani. Amma ai baki gwada ba, Nana. At least give it a try. Ko da sau ɗaya ne. Ki gwada faɗa musu kina da wanda kike so. Ki gwada sanar da su abin da ke cikin ranki." Ga ta dinga kallon sa amma ta kasa cewa komai. Numfasawa sannan ya sake cewa, "Me ya kawo ki asibiti?" A ɗan rarrabe ta ce, Da yayana muka zo." "Ba dai shi zaki aura ba?" Junaid ya yi tambayar a sanye. Girgiza masa kai ta yi, ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Yanzu ina zan sake ganin ki, Nana? Akwai abubuwan da nake son faɗa miki." Shiru ta yi kamar mai tunani. Junaid ya sake faɗin, "Ko za ki je gidan anti ɗinki? Sai mu haɗu a can." Da sauri ta kalle shi don ta gane inda yake nufi. Sun saba haɗuwa a can inda ta je hutu daga Aun. "Kin yi shiru, Nana." Muryar tana rawa ta ce, "But sir." Katse ta yi ta hanyar faɗin, "Just for me, Nana, saboda ni." Ta rintsa idanunta tana jin zuciyarta na yi mata wani irin suya. "Nana ko? Shikenan, I will." Ta faɗa tana goge hawayen fuskarta, wasu na sake zubowa. Ɗan murmushi yayi sannan ya ce, "Thank you. Yaushe zaki je? Gobe? Zan kira ka ranar da zan je. 'Cause ba za a bar ni na fita ba gobe." Ta faɗa a sanyaye. Junaid ya dinga kallonta yana jin kamar ya tafi da ita, amma sanin hakan ba mai yiwuwa ba ne ya sanya ya ce, "Okay, zan jira kiranki." Gyaɗa masa kai kawai ta yi. Ya sauke numfashi ya ce, "I love you, Nana." Kuka na ƙoƙarin ƙwace mata ta ce, "I love you too, sir." Juyawa ya bar wajen da sauri jin hawaye yana ƙoƙarin zubo masa. Ta dinga bin bayansa da kallo har ya nufi parking space ɗin asibitin. "Nana." Muryar Sultan ta daki kunnuwanta. Sai ta ɗan firgita ta sake goge hawayen da ke kan fuskarta sannan ta juya tana kallon sa. Binta ya dinga yi da kallo sai kuma ya taɓa baki, bai ce komai ba, ya kama hannunta suka nufi hanyar fita daga asibitin. Mamaki ya sanya ta kasa yin shiru duk da yadda take jin zuciyarta a dagule ta ce, "Ya ina za mu je? Where is your ride?" Cak ta ga ya tsaya, ya saki hannunta ya juyo yana kallon fuskarsa a tamke kamar bai taɓa dariya ba ya ce, "Which ride?" Bayan motar da kika gama ɓata min da ƙazanta. Saurin kallon su ta yi ya gyaɗa mata gira. Ta sunkuyar da kanta tana jin wata irin kunya na rufe ta. She wish ma bata tambaye shi ba da wannan amsar da ya bata. Lura da yadda jikinta ya sanyi ya sanya ya ci gaba da tafiya yana ɗan murmushi. Ta dinga bin sa a baya kamar babu laka a jikinta. Napep ya tsaida musu ya shiga ciki. Ganin yadda ta tsaya yasa a fusace ce, "Sai na zo na ɗauke ki ne?" Bata ce komai ba, ta shiga ta zauna ta takure jikinta a gefe ɗaya ta zuba uban tagumi. Ya kalle ta sai kuma ya ɗauke kansa. Sai da suka zo up Gari Road sannan ya sauka daga Napep ɗin ya tsallaka ya shiga wani eatery da ke ɗaya side ɗin. Har ya dawo bata san ya fita ba don zuciyarta tana can gurin masoyinta Junaid. Tunda suka rabu take tunaninsa.
Tana jin ina ma ta bi shi su tafi tare. "Ke!" Sultan ya yi maganar yana kallon ta. Da sauri ta karɓi ledar da yake bata, murya a sanye ta ce, "Na gode. Me kike tunani?" Girgiza kanta ta yi ta ce, "Babu komai." Taɓa baki yayi, bai sake bi ta kanta ba har mai Napep ɗin yayi fakin a bakin estate ɗin. Sauka suka yi, ya miƙa masa kuɗin, sannan ya nufi ciki. Ta dinga bin sa a baya kamar raƙumi da akala. Har suka kawo ƙofar gidansu, don shine a farko sannan na su Sultan. Tsayawa yana kallon ta ya ce, "Tafi gida to." Bata ce komai ba, ta juya ta tafi. Ta nufi ƙofar ta dinga knocking, sai da ya ga ta shiga sannan yayi gaba shi ma. Amma ta dinga kallon ta kafin ta ce, "Sannu, ya jikin?" Murya a sanye ta ce, "Da sauƙi." Daga haka ta diga ledar akan tebul ta nufi hanyar ɗakin ta. Ko da ta shiga ciki, zara abaya da ke jikinta ta yi, ta ajiye kan drawer, ta kwanta kan gadonta tana sauke numfashi. Duk da yanda ta gaji, amma ta kasa bacci. Tunanin Junaid ya ƙi barinta, ko dai ta gwada bin abin da ya ce mata. Ta dinga saƙa haka a ranta har bacci ɓarawo ya sace ta. Ko da aka yi la'asar, Amma ta shigo ta same ta a zaune kan dadduma. Hakan ya sa bata sake ce mata komai ba, ta juya ta fita. Haka ta ƙarasa yinin ranar sukuku kamar wadda aka zane. Ko wajen su Maimun da take zuwa kullum bata je ba, haka ma gurin Hajiya Babba. Around 8 na dare, Abba ya shigo ya ɗakin da kansa, kwance ya same ta, ta yi shiru tana tunani. Ya zauna gefen gadon ya taɓa fuskarta yana faɗin, "Ya jikin naki?" Tashi ta yi zaune sannan ta ce, "Abba, sannu da zuwa." "Yauwa," ya ce, sannan ya miƙa mata ledar da ke hannunsa. Karɓa ta yi ta dinga kallon ledar kafin ta sanya hannunta ta buɗe. Kwalin waya ta gani ta zaro tana murmushi. iPhone 13 Pro Max ce sabuwa. Ta saki wani irin ihu tana rungume shi. Dariya kawai Abba yayi ya ce, "Now you are happy ba?" Gyaɗa masa kai ta yi tana sake rungume shi ta ce, "Thank you so much, Abba na. Allah ya biya maka buƙatunka na alkhairi, ya baka abin da kake nema, ya ji ƙan iyayenka, ya faranta maka yadda kake faranta min." Murmushin jin daɗi yayi, wannan shine dalilin da ya sanya baya gajiya da yi wa tulan 'yar tasa abu, ko da abin dole ne a kansa, idan har yayi mata sai ta yi masa irin wannan addu'ar. Ya shafa kanta cike da so da ƙauna ya ce, "Amin ya hayyu ya qayyum, Khadija, ke ma Allah ya miki albarka." Ɗago kanta ta yi tana cewa, "Amin, Abba na." Daga haka ta mayar da kwalin ledar ta sauka da kan gadon tana faɗin, "Bari na je na nuna wa su Maimun." Murmushi kawai Abba yayi sannan ya tashi ya fito daga ɗakin. Da gudu ta yi waje saboda jikinta har rawa yake ta je ta nuna musu wayarta. Ta kusa kaiwa gidan haske ya ɗauke, ko ina na gidan yayi wani irin duhu, da alama solar ce ta samu matsala don su ba su san wutar NEPA ba. Tunda suka tashi bai fi sau uku ta taɓa ɗaukewa ba, shi ma kuma by mistake ne, sai kuma yau. Rasa yadda za ta yi ta yi, don duhu na ɗaya daga cikin abin da take tsoro a rayuwarta. Ta dinga juyi a wajen, ta kasa gaba ta kasa baya. Ledar hannunta ce ta faɗi ƙasa, ta sunkuyar da sauri tana lalubanta. Da ƙyar ta same ta, tana ɗago kanta ta ji ta a gaban mutum. Ihu ta buɗe baki za ta yi ta ji an rufe mata baki, ya fusgo ta ta faɗo kansa. Tsabar yadda ta tsorata ya sanya ta sume a wajen. Daidai nan hasken ya dawo, ko ina ya tar da shi. Sultan ya dinga kallon fuskarta yana murmushi. Sakin ta yayi ta faɗi a wajen, sannan ya buɗe gorar ruwan da ke hannunsa ya tsiyaya mata shi tas. Firgice ta buɗe idanunta tana sauke ajiyar zuciya saboda sanyin ruwan da ta ji. Ƙaton mutum ta yi tsaye a kanta, fuskarsa babu yabo babu fallasa. Sanye yake da ƙananun kaya, hannunsa riƙe da empty bottle ɗin. Sai kuma ledar take away. Ganin yadda take kallon sa baki buɗe ya sanya ya ce, "Kin tashi a nan ko sai na bi ta kanki na wuce?" Tura baki dai sannan ta tashi tana kaɗa jikinta, murya can ƙasa ta ce, "Saboda mugunta." "Me kika ce?" Sultan ya tambaye ta yana kafe ta da idanu. Girgiza kanta ta yi tana ɗaukar ledar wayarta ta ce, "Ni ba magana ne ba." Daga haka ta juya ta ci gaba da tafiya. Da kallo ya bi ta har ta tura ƙofa ta shiga. Ya sauke numfashi sannan ya nufi part ɗin Hajiya Babba. Zaune ta same su a falon suna kallo. Kusan kowa na gidan yana nan. Maimun, Juwaira, sai kuma Suhaila. Tana ganin ta ta tashi tana cewa, "Ke ce da daren nan?" Gyaɗa mata kai Nana ta yi sannan ta ce, "I, abu na zo nuna miki. Na ganki a jiki a wannan sanyin." Maimun ta tambaye ta ganin yadda take rawar sanyi. Kamar za ta yi kuka ta ce, "To ba ya Sultan ba ne ya watsa min ruwan sanyi?" Da mamaki Maimun ta ce, "Me kika yi masa? Ke ma ki ci gaba da shiga harkarsa." Tura baki ta yi tana zama akan sofa ta ce, "To ni harkarsa na shiga? Kawai fa wuta ce ta ɗauke shine na ji tsoro, ashe kuma yana wajen. Shine fa ya watsa min ruwa." Taɓa baki ta ce, "Ikon Allah, me zaki nuna min?" Hannunta ta miƙa mata tana washe baki ta ce, "Abba ne ya bani ɗazu." Maimun ta buɗe ledar, ganin kwalin waya ya sanya ta saki ihu tana dariya ta ce, "Wow, irin wayar Hamida." Gyaɗa mata kai Nana tai ta ce, "Ni ma haka na ce, Yanzu ya bani, na ce bari na zo na nuna miki. Maimun ta dinga juya wayar, fuskar ta ɗauke da mabayyanin farin ciki, ta ce, "Wallahi na taya ki murna ke kam. Da ma ni ce nake da waya." A ɗan dama Nana ta ce, "Wai har yanzu yaya Sultan bai bari kin yi waya ba?" "Wallahi ya hana ta, kuma mu ma ya hana mu." Juwaira ta bata amsa daga zaunen da take. Kamar su ɗaya da Maimun, sai dai ita ce ƙarama, dan Maimun ta bata wajen 2 years. Maimun ta yi ta zabga mata harara, kana ta ce, "Da ke nake magana da zaki samun baki?" Kama bakin ta yi tana cewa, "Allah ya baki haƙuri." Daga haka ta ci gaba da kallon da take. Ɗan tsaki Nana ta yi ta ce, "Yaran nan sun fiye raini wallahi." Da sauri Juwaira ta kalle ta, sai dai bata ce komai ba. Maimun ta yi murmushi tana faɗin, "Bar ta dai, ni yanzu tashi mu je wajen sa Hamida sai a buɗe wayar." Miƙewa Nana ta yi tana faɗin, "Mu je, dan ni ma na ƙagu na buɗe wayar." "Okay," ta ce, sannan ta ware mayafin da ta ɗaura ta yafa shi. Suka fita suna tafe suna hira har suka kawo apartment ɗin su Hamida. Tsayawa suka yi a bakin ƙofar gidan suna kalle-kallen juna. Nana ta ce, "After you." Hararta Maimun ta yi ta ce, "Wallahi ba zan shiga ba. Na sani ko Daddy baya nan, kin san dai halin mamar faɗa mama." Nana ta ce, "To me za ta mana daga zuwa wajen Hamida? Ki fara shiga ke dai." Haɗa rai ta ce, "To tsoron me nake ji ne? Wallahi shiga ta zan yi." Daga haka ta murda handle ɗin ƙofar ta shige. Maimun ta dinga kallon ƙofar, ganin har wajen 2 minutes bata fito ba, ta sauke ajiyar zuciya, sannan ita ma ta shiga. Zaune ta same ta kusa da mama suna magana. Ta ƙarasa ta tsuguna kusa da kujera a sanye ta ce, "Mama, ina yini?" Kamar jira take kuwa ta ce, "Lafiya Maimuna, wannan shigar fa?" Ta ƙare magana tana kallon ta. Maimuna ta kalli kayan jikinta, riga da wando ne. Kuma basu wani kama jikinta ba. Jin ta yi shiru ya sa mama ta sake faɗin, "I'm talking to you fa." Muryarta na rawa ta ce, "Nana ce ta zo ta ce na rako ta nan, shi yasa kuma ban hau sama ba." Mama ta dinga kallon ta babu yabo babu fallasa ta ce, "Saboda haka ya sanya kika fito kamar arniya, right? Wato kun dawo daga boarding za ku zo ku dinga yi mana irin wannan halayen ko? To na sake gani." Shiru duk suka yi, don daman idan da sabo sun saba da faɗan mama. Falon ya ɗauka na wasu sakanni kafin mama ta rufe littafin da ke hannunta ta zare glass ɗin ta kalli Nana ta ce, "Ba ku san hanyar ɗakin nata ba ne?" Da sauri suka tashi suka bar falon. Ta bi su da idanu, sai kuma ta girgiza kanta a fili ta ce, "Allah ya kyauta." Suna shiga ɗakin Maimun ta ja ta tsaya tana sauke numfashi. Hamida na tsaye jikin dressing mirror tana shafa mai, da alama daga wanka ta fito. Kalle su ganin kamar an koro su ta ce, "Lafiya dai? Daga ina?" Tsaki Nana ta yi ta nemi gefen gado ta zauna. Kalle ta, sai kuma ta kalli Maimun wadda ke tsaye har sannan tana sauke numfashi, sai kawai ta fashe da dariya. Kallonta suka dinga yi, ta ɗaura kanta tana cewa, "Mama ce ta yi muku faɗa, right?" "Ya aka yi kika sani?" Cewar Maimun a sanyaye. Ta baki Hamida ta yi ta ƙaraso ta zauna kan drawer, sannan ta ce, "Mama fa na ce miki, waye bai san halin faɗan ta ba? Wallahi shi yasa nake tsoron zuwa wajenki ta dinga faɗa," cewar Nana fuska a haɗe. Dan murmushi Hamida ta yi ta ce, "Sorry love, na gan ku da daddare." Maimun ce ta ƙaraso ta miƙa mata ledar tana cewa, "Waya Abba ya kawo wa Nana, shine muka zo nuna miki fa." Waro idanu tai tana karɓa ta ce, "Wow, masha Allah, gaskiya na taya ki murna ke Nana." Nana ta ɗan juya idanunta tana murmushi ta ce, "Ke dai bari, yau ji nake kamar ba zan iya bacci ba." Hamida ta ɓare ledar kwalin tana faɗin, "Sanda zaki yi baki sani ba, ranar da ya Hamid ya kawo min wayata haka na ji." Maimun ta ce, "Kika dinga dariya ba, ranar mun kusa haukacewa. Yauwa, ai har pictures ɗinmu zaki tura da na A'un." Nana ta faɗa tana janyo wayar Hamida da ke ƙasan filo. Hoton Sultan ne akan screen ɗinta, yana sanye da kayan likitoci a airport, ya yi murmushi. Iyaka haɗuwa da kyau hoton ya haɗu. Nana ta dinga kallon sa babu ko ƙiftawa. Maimun ce ta lura ta taɓa tana cewa, "What are you looking ne?" Saurin ɗauke kanta tayi tana ɗan murmushi ta ce, "Hoton masoyin naki kika saka a screen." Ta ƙare maganar tana kallon Hamida. Fuske wayarta tayi tana hararar ta ce, "Ina ruwanki da wayata?" Dariya Nana tayi tana kallon ta tace, "Haba dai, daga na ga hoto, Maimun ki faɗa wa yayar Sultan wallahi Hamida na ƙaunarsa." Maimun ta yi murmushi tana leƙa wayar Hamidan kafin ta ce, "Ikon Allah, wayyo love. Nana, kin ga wata ƙauna?" Tuntsirewa suka yi da dariya. Hamida ta yi shiru tana kallon su, fuskar ta haɗe kamar ta fashe da kuka. Sai da suka yi mai isar su sannan suka yi shiru. Ita dai ta ci gaba da buɗe wayar Nana duk da yadda take jin wani iri a ranta. Da kanta ta haɗa mata komai don har da SIM card a ciki. Ta saita mata iCloud sannan ta tura mata duk pictures ɗin da videos nasu. Sai wajen 9:20 sannan suka bar gidan. Kowa ya nufi hanyar gidansu. Ko da ta je gida bata ga kowa ba a falo. Da haka ta shige ɗakinta ta rufe ƙofar. Ajiye wayar ta yi a gaban drawer sannan ta shiga toilet. Tana fitowa daga wanka ta shirya a gurguje sannan ta nufi kan gado ta kwanta tana riƙe da wayarta. Kallon kallon hotunan ta dinga yi har wajen 10 saura sannan ta shiga WhatsApp ɗin da Hamida ta buɗe mata.
Hira ta ɗanyi da few friends nata, ana ta yaushe rabo. Sun daɗe suna magana da Khadija kafin ta fara jin bacci. Dan ta saba da wuri take kwanciya, da haka suka yi sallama, ta kashe datar, ta ajiye wayar gefe side drawer ɗin, sannan ta kwanta abinta. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe, like da comment da kuma sharing zuwa ga abokanan
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.